Sa'id bin Musayyab yake cewa ka nace da yin sallar jam'i, kada ka yadda jam'in asuba ya ƙetare ka, kada ka yadda jam'in isha ya ƙetare ka. Idan ya zama na cewa tun daga watan azumi ya kama baka fashin jam'in azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a jam'i, kullum a jam'i kake yi, to ko ka ga Lailatul Qadr ko ba gan shi ba, ka dace da shi. Zaka ashe kenan babban abin da ake nema shine ka yi wani aikin kirki a wannan daren.
Barkanmu da zuwa watan Ramadan.
Ga wasu abubuwa guda 10 masu mahimmanci dangane da wannan wata.
Azumin watan Ramadan ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar.
A cikinsa ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma ɗungurungum zuwa Baitul Izza a sama ta farko, inda daga can kuma aka saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a rarrabe.
A cikinsa ake samun daren Lailatul Qadr wanda falalarsa ta fi dare 1000.
Shi ne watan da idan kai tsayuwar sallah don neman lada a cikin dararensa, Allah zai gafarta maka abin da ya gabata daga zunubanka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Tun daga farkon wannan watan ake buɗe ƙofofin aljanna, a rufe ƙofofin wuta, sannan a ɗaure shaiɗanu.
A cikin kowane dare ne kuma na wannan wata Allah yake ‘yanta bayansa masu ɗimbin yawa daga cancantar zama ‘yan wuta zuwa aljanna.
Azumtar watan Ramadan ke sanyawa a gafarta wa mutum kurakuransa da suka gabata.
Shi ne watan da idan ka yi aikin umara a cikin da kamar ka yi aikin haji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Sai dai kash, a wannan karan musulmai ba za su samu damar yin umara a cikin watan Ramadan ba saboda annobar coronavirus da ta gallabi duniya. Amma duk da haka, malamai na addinin Musulunci suna jan hankalin mutane da su ci gaba da yin ibadun da suka kamata a gidajensu domin samun rabauta daga wannan wata.
A wannan watan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin kyauta, kamar yadda Imam